In sharaɗin nan ku ya karye fa, aure fa na tangan-tangan. Har a wajen Allah ingancin shi na tangan-tangan. Ya zauna wani iri ba a sha matsalolin mutum, mace-macen aure, duk wannan yana daga ciki da yawa. Sai ka fita, ka je ka fita nemo musu, ba ruwanka da ibadansu. Idan mace ba ta yin addini da kyau, ba ta ibada da kyau, ba ta tsarki da kyau, ka duba mas'alar kawai tsarkinsu da halin da suke shiga na al'ada kawai, shi kanshi ba ƙaramin karatu ba ne, ba ƙaramin karatu ba ne. Ko jiyan nan wallahi akwai take ce min na ƙaru sosai da wannan karatun da ka tura. Wallahi al'azim, da yawa matan yanda ake musu karatun a fikin, ba mu san irin malaman da suke karanta da su a islamiyyan ba. Kawai malami da ya ɗan ji larabcin shi ba zai je gaba shi kawai da ya haddace Qur'ani ya zo ya tsaya gaban yara kawai yana karantar da su tahfiz, ya ɗan ji ɗan larabcin shi, ɗan nurin yaƙin ɗin shi, kawai sai ya taso wai shi ma zai riƙa karantar da mata addini. Maimakon ya tsaya abin da ya takasu da shi karatun Alkur'ani, ya karantar da su su tafi abu a su je makarantar fiqh a karantar da su fiqh. Yanzu da yawa mata yanzu kawai al'ada na saba masa kawai za su ƙara kwana 15 ne kawai, ya ta zama kwana 15 yana saba mata daga yadda ta saba gani ya ƙaru, kawai za ta yi intizarin kwana 15 ne kawai ta zama ba sallah ba salati, la saddaka wala sallah. To wannan kaɗai ya isa talauci ya zo gida. Wato dalilan sabubban da suka jawo mana matsaloli malam suna da yawa, amma mafita ƙwaya ɗaya ne: kowa ya farka da kowa makaranta. Yanzu karatun da muke a nan ba shi ne karatun da zai mayar da ku malamai ba, tsakani ga Allah kawai. An gane Hausa? Wannan karatun da muke yi ba zai mayar da ku malamai ba, wannan zaburarwa ne kawai. An fahimta? Mu yanzu kamar muna lecturing ne, zaburarwa ne. Yanzu idan mun tafi da daddare sai ka ɗauki littafi ka malami, an gane Hausan? Sai ka tattara ka je wajen malami ka duka gabansa gobe da safe, gobe da daddare, jibi da safe, jibi da daddare, sai ka ga shi kanshi irin wannan karatun da muke kafi ganewa. Amma ka ce za ka wadata da mu zo nan kawai mu zauna a sati sau ɗaya da ku, sau ɗaya a sati in karanta muku abin da iya na iya riƙewa da iya abin da na iya fahimta, ba zai mai da kai malami ba. Baƙi ƙato ne, sai a rinka kamo shi ana ɗaga shi ana buga shi da ƙasa sannan zai zauna. Ka sai ga yanzu muna karatu, za ga ina tafiya ne, wani bai fahimta ba, haka za ta tafi. Amma idan kana gaban malami ne, in shekara ɗaya za ka jawo ka riƙe shi kaɗai za ka karanta, ka je ka dawo sai a sake ƙara maka. Amma mu yanzu nan ya girman memorin mu ya abin da za mu ba ku. To za a yi memorin kila wani nashi 10 gig ne, za ku ji an rama in ya ja duka ce kai fa memorin ka ba ɗaya ne da saura ba, in na ga zai zarce da kace. To wannan karatun kawai haskawa ne. To abubuwan da suka jawo mana abubuwan nan suna da yawa. Ka duba har da ƙasar sanin take ciki. Shi yasa tun zaka ji ana yawan ma ƴan uwa wa'azi, ba a zagin shugabanni, an gane? Ba a la'antar shugabanni. In kuka la'ance su za su ƙara suna baƙi, ka la'ance sun koma baƙin ƙirin, wa zai ƙara shan wuya? Kai har yanzu su ne a saman ka. To duk ni'iman da Allah ya maka ka gode, ko mun kankantarsa. Duk wanda baya gode wa kaɗan ba zai gode mai yawa ba. Ƙasar nan ka kalle ta da kyau. Allah subhanahu wataala ya kawo ta aya a cikin Alkur'ani ko wani hali ne ayar mu daraba Allahu masalan qaryatan a kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'amillahi fa azaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu Bima kanu
yasna'un. yasna'un.
Ayan nan kai ka ce jiya aka saukar da ita a Najeriya, kuma kai ka ce Najeriya tun ne aya, kuma kai ka ce jiya aka saukar da ita. Allah ne kawo misalin wata ƙasa, wata ƙasa wandala, wata ƙasa ne Allah ya kawo misalinta, ya buga misali da ita. Kanat aminatan, amintacciya ne, ba a mata fashi da ba a mata kidnapping, ba Boko Haram misali, ba Boko Haram, ba kidnapping. Ina misali da abin da ya fi damu, an gane? Ba Boko Haram, ba kidnapping. Yatiha rizquha ragadan, arzikinta na zuwa mata a yalwace. In lokacin gona ne za su ɗibo taki su ta raba wa talakawa, ko da dai suna ɗiba amma yana zuwa wa talaka, ana ba talaka kyautan taki, ana taimaka musu hidiman gona. Haka ne, in sallah ya zo, in na layya ne, za ka ga suna raba raguna. Ban ce wata jam'iyya ba, ka je kai na gaba, amma ko kun san an yi wannan dai, an yi dai wannan dai. Za su zo in lokacin layya ne su ta.